Dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Abin da yasa na yalwata harshe wajen kalmar aza aza, duk da ba wai ƙarshen ta na kawo ba, saboda kun san ƴan tatsi ne. Titibiri yana daga cikin inda ya kwalliya ba wando yayi tsirara wajen fassara wannan aya. Sai ce ai kalmar aza wai rashin lafiya kenan, dan haka mace mai haila hukuncinta na mara lafiya ne, shi ko mara lafiya ba za ka ce ba zai sallah ba, ba za ka ce ba zai yi azumi ba. Da haka su a aƙidar su mata suna haila suna iya me? Sallah, suna haila suna iya me? Azumi. Bari ku ji inda ya cakuɗa maganar. Sai ya ce a nan ba an ce kul huwa azaba, ku ce ita jinin shi jinin haila azan, sai ya ce wai rashin lafiya ne. Sai ya koma baya sai ya ɗauko faɗin Allah, faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, sai ce ai azan a nan shine azan a nan. Da haka a can ana nufin rashin lafiya aka nan kuma rashin lafiya jinin haila. Da kun ji wannan dirkaniyar mota a randa? Sai ya sake tafiya sai ya tafi Suratul Ma'ida, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya. To sai cakuɗa da wannan azar da ya mata fassarar gatari da kuma waccan marada, sai cakuɗa ya ce ai duk mara lafiya, da haka mai haila ma mara lafiya ce, ba za ka ce ba zai sallah ba, sai dai in ba zai iya alwala ba to yayi mama. To kalubalen da muke masa a nan shine, na farko, kalmar azaba a Qur'ani tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin mafi ma'anonin da suka fitowa fili shine kazanta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar da ya karanto, faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si. Banda bagware ne shi bai iya larabci ba, bai lakanci Qur'ani ba ta fuskar fassara. Allah fa ce faman kana minkum maridan, kuma sai aka ce aw bihi aza. Ya nuna maka azan min ra'si ba mardu ba ne, domin inda mardu ne da aka ce maridan ai magana ta kare. Amma sai ya kwaba faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si, wanda yake mara lafiya ko yake da kazanta a kansa. Gashi kazanta ce, ba rashin lafiya ba ne. Gashi kazanta ce, ba me rashin lafiya ba ne, kamar majina ce. Ka taba ganin mutumin da yake da gashi aka ce aje a bashi magani bai da lafiya? Amma ana cire gashi ne dan a cire me? Kazanta. Kamar yawun bakinka ne in ya taru ka zubar, kamar majina ce in ka yo kaki ka fitar, hukuncin su ɗaya, kazanta ce amma ba cuta bace. To haka jinin haila ba cuta bace, bal ma mace in ba ta haila ita ce me? Mara lafiya, ake zuwa a duba ta. Amma shi jinin haila asalin halitta ne, lafiya ce ga ƴa mace. Amma sai ya cakuɗa al'amura, ya ɗauko gabas ya haɗa da yamma, ya ɗauko kudu ya buga da arewa. Ƙur'ani ya saba bambance mardu da aza kuma ya ambace su a waje ɗaya. Walaysa alaikum junahun, Allah madaukakin sarki yana faɗar ƙasaru. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum maylatan wahida wa la junaha alaykum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda. Kaga azan min matarin aw kuntum marda ya nuna maka azan daban, mardu daban. Azan ba mardu ba ne, amma ya cakuɗa wa mutanensa cakuɗeɗeniya, ya yi kwaɗo, ya ɗora su akan cewa wai haila mardu ne, don haka in ana haila hukuncin mace hukuncin marda ne, shi ko marda baya barin sallah, sai dai in ba zai iya alwala ba yi ne temama. Sai ɗauko can ayata alwala sai ya cakuɗa. Wallahi wannan ƙarya ne. Na ƙalubalance ka, ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira haila da sunan mara rashin lafiya, mardu, ko ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira azan da ma'anan mardu, tare da ana samun haka amma bata zo a Ƙur'ani ba. Kalmar aza ɗin tana iya zuwa da ma'anan mardu ɗin, amma bata zo da hakan a Ƙur'ani ba. Ina fatan fahimci wannan. To sannan na ƙalubalance ka, kaje ka tambayi duk wani likita a duniya, shin jinin haila rashin lafiya ce? Jinin haila ba rashin lafiya ba ce.
Bal in ka ga mace ta je wajen likitoci, to sai dai in hailar ba ta yi mata yadda take so. Shi yasa malamai suka ce shi jinin haila amalun ne ɗabi'i, ma'ana abu ne wanda haka Allah ya ɗabi'antar da ‘yan adam ya halicce su da shi. Irin wannan ba a ce da shi rashin lafiya. Yanzu misali, yawun baki yana zama rashin lafiya ne mutum yana yawu a bakinsa? Hawaye rashin lafiya ne? Abin da gashin kai ya rinka fitowa rashin lafiya ne? Faratu su rinka fitowa, kumba rashin lafiya ne? Sai dai rashin lafiya na iya shigar su, amma su ɗin a asalin su ba rashin lafiya ba ne. Yanzu kaga jinin haila yakan iya zamowa istihaba. To na istihaban shine na cuta, ma'ana haila ya wuce ka'idarsa, to shine ya zama cuta. Amma shi haila asalinsa ba cuta ba ne. Kamar gashin kai asalinsa ba cuta ba ne, amma cuta na iya ne shiga gashin kai, amma asalin gashi ba cuta ba ne. Kamar hawaye, hawaye ba cuta ba ne, amma zai iya yiwa wata cuta ta same ka sanadiyar hawaye. To mata cuta na iya samun su sanadiyar jinin haila, amma shi asalin jinin hailar ba cuta ba ne. Nan kuma aya tana magana ne akan asalin jinin haila. Da haka jinin haila asalinsa ƙazanta ne. Ita kanta mace yana damunta, domin kalmar aza ma ta ta'azza minhu ko ma ta ta'azza bihi, duk abin da yake damunka ko yake cutar da kai. Ko Bahaushe ya bambanta tsakanin cuta da cutarwa, yakan ce ba cuta ba cutarwa. Shi jinin haila cutarwa ne, amma ba cuta ba ne. Ma'ana idan aka ce abu cutarwa ne, abin da shi bai da gangar jiki, raƙuwa yake da wani abu sai bayyana. Daka jinin haila ba cuta ba ne, amma yana cutarwa. Ba cuta ba ne in yana fita daga jikin mace ba za a ce ta sha magani don ya daina ba, amma zai iya cutarwa ta fuskar warinsa. An gane ko? Da makamantan ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka mu lura da wannan da kyau. Da haka fassara ya ta gatari ba yi da wani malami magabaci. Wallahi wannan kalmar ta aza, na duba tafsirai sun fi 10 a kanta, ba wanda ya ce da ita rashin lafiya. Duk malamai abin da suke cewa abin da ake kazanta ce, kazanta ce. To kaga ita ko kazanta daban da kuma me? Da rashin lafiya. Akwai abubuwa da yawa da muke da su na kazanta. Kazanta Allah ya halicci bayi da ita, ko ya halicce su da wasu abubuwan da su kansu suna kyankyamin kayan su. Yawunka naka ne, amma kana kyankyamin sa. Majinarka taka ce, amma kana kyankyaminta. To ballantana kuma wani kai mai ita ma kana kyankyaminta. To kaga wannan kazanta kenan. Kai hatta mani, mani kazanta ne. Ina fata an gane. To da haka jinin haila da Allah ya ce azan, yana nufin kazanta ne. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wal aza kinayatun anil qazari alal jumla. Kalmar aza a nan alkunya ce game da kazanta a dunkule, a dunkule. Da haka ya ku mata masu haila, ku ƙyale titiɓiri da wannan baragadar tasa. Ku ƙyale titiɓiri da wannan baragadar tasa da molan kansa. Wannan abin da ya faɗa ba Ƙur'ani ya fassara ba, surkullansa kawai yayi. Na farko bai da magabaci, ya gaya mana littafin da za mu duba ta ina ya samo fassara aza da cewa mardu rashin lafiya ne. Ta ina ya samo wannan? Waye magabacinsa a wannan ayar? Ƙur'ani ya ƙaryata shi, domin mun kawo masa misalai guda biyu. Misalin ɗaya ma daga ciki shi ya yi ɗirkaniyarsa mota a randa ya faɗa bai fahimta ba. Faman kana minkum maridan aw bihi azan, kaga maridan shay'un, bihi azan shay'un akhar. Wala juna alaikum in kana bikum azan min matarin aw kuntum marada, kaga kenan azan min matarin shay, kuntum marda shay'un akhar. To ballantana har ya dunkule su ya kai su kuma cikin wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi har zuwa ƙarshe. Da haka mata masu haila ba marasa lafiya ba ne, da haka ba sa shiga ƙarƙashin wa in kuntum marada aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mace mai haila ba za ta yi sallah ba. Me hujja? Saboda ƙazantar da ke tare da ita ta jinin haila kuma najasa. Abinda za mu tambaye shi shine, da jinin haila da fitsari suna da bambancin mafita? Da jinin haila da ba haya dukkaninsu ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne?
Dukkaninsu da fitsari ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne? Najasa ce ko ba najasa ba ce? To abin tambaya, ana sallah da najasa? Jinin haila najasa ne, kashi najasa ne, fitsari najasa ne. Mutum kuma matuƙar yana da najasa a jikinsa ba zai ne ba zai sallah ba. Sai ya kawar da wannan najasar ta hanyar da shari'a ta faɗa, ba ta hanyar kansa da kansa ba yadda ya ga dama, a'a. Tabbas mai kashi ba zai sallah ba har sai yayi ne tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin kashi. Tabbas wanda ya fitsari ba zai yi sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Tabbas mai janaba ba zai sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarkin? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Ba kai ne zaka zo ka ce da tsarkin fitsari da tsarkin kashi da tsarkin janaba duk ɗaya ba ne, tunda aya ta faɗa wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kawai ka ce duk abu ɗaya za su yi, a'a. Ko a wajen junuban sai Allah ya ce fatahharu, ku yi abin da ake kira da at-tuhuru. Kaga a lafazi ma tsarkin mai janaba a nan ya zo da kalmar duhuru, amma wa man kana minkum maridan aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma, sai aka ce me? Fatayammamu. Ashe kenan tsarkin iri iri ne. Akwai wanda ake kira da suna at-tayammum, akwai wanda ake kira da suna at-tuhur. Kuma duhur ɗin nan suna ne gamamme. Daga ciki akwai kama ruwa irin na fitsari, daga ciki akwai kama ruwa irin na bahaya, daga ciki akwai wankan janaba, dukkaninsu duhur ne. Kai akwai ma alwala, inna Allaha fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ga wasu mutane a cikin masallaci, Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu, suna son su yi ad-duhuru. To me duhurin? Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son masu yin duhuru. Gabanan Allah zai ce inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina. To me mutatahhirina? Kaga shi ma wani nau'i ne na tsarki. Mutatahhirina a nan wankan janaba ake nufi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kama ruwa ake nufi, tsarki da ruwa. To sannan fa iza tadahharna, shi kuma wankan janaba ake nufi. Ashe kenan kalmar duhuru gamamman lafazi ne, yana da faɗin ma'ana. Zai iya zuwa da ma'anar kama ruwa in buƙatar kama ruwan ce, zai iya zuwa da ma'anar wankan janaba in buƙatar wankan janaban ne, zai iya zuwa da ma'anar wankan ɗaukewar jinin haila in buƙatar hakan ce. Da haka Allah subhanahu wataala shi zai fayyace mana ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Yanzu idan mun ɗauki fassarar titiɓuri cewa mai haila tana yin sallah, sai mu ce a ina ka samu hakan? A ina ka samu haka? Abin da zai ce ma, zai ce to ai asali shine kowa ya sallah. Shin sallah ba ta da ka'ida, ba ta da sharaɗi? In ka ce asali shine kowa ya yi sallah, to shikenan me yasa ka hana mai janabar ita ta yi sallah bisa ga asali? Me yasa ka hana mai jinin biki ta yi sallah in haka ne bisa ga asalin? In ka yarda da haka, ai jinin biki daban kuma da jinin mai haila. Domin idan ka ce a nan haila ma kaɗai ake magana, to ina kuma maganar jinin biki? Kaga kenan kai a wajen kama iya mai haila ce take me? Iya mai haila ce za ta yi sallah, mai jinin bikin ba za ta yi sallah ba. To da wani dalili ita kuma ka cire ta in haka ne a bisa ga ka'idar ta? Idan ka ce asali shine kowa ya sallah, to amma a nan aya ta nuna mai haila tana cikin najasa. Asali kuma shine mai najasa ba zai yi sallah ba har sai ya kauda mai najasar. To kuma a nan aya iya jinin haila ta fada, to me hukunci mai jinin biki kuma? Ko ku shi jinin biki ba najasa ba ne? To da haka dai mu gane cewa Qur'ani ba zai fahimtu ba, ba kuma zai fassaru ba da molanka. Dole sai an koma bisa ga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya dora sahabbai akai. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wata mata Mu'aza ta zo ta tambayi Aisha, ta ce ma bal ha'id taqdi as-sawma wa la taqdi as-sala. Me yasa ne na ga mai haila tana rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai Nana Aisha ta ce aharuriyatun anti, ke ƴar Kala Kato ce, ke ta tsine ce?
Wannan ita ce fassara da zaka fahimta, domin wannan su ne masu wannan aƙida. Tare da cewa Haruriya nisba ce ila Harura. Harura wani gari ne a Iraki. A nan ne Khawarij suka tare lokacin Sayyidina Ali har aka gwabza yaƙi da su. To cikin miyagun aƙidun Khawarij su ma mai haila tana sallah. To shine a wannan lokacin duk wanda yake da aƙidar mai haila tana sallah tun a zamanin sahabbai sai a ce da shi baharure, kamar mu yanzu sai a ce da shi me dan tatsi ne ko Kala Kato. To shine sai na Aisha ta ce da ita, a haruriyatun anti, ke yar tatsi ne ce? Qalat lastu bi haruriyya walakinni as'alu. Tace wallahi ni ba yar tatsi ne bace, ni kawai tambaya nake dan neman ilimi. To sai aka maida ilimin zuwa ga ma'abutansa. Sai na Aisha ta ce kana yusibuna zalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu mata mun kasance muna haila tun zamanin Annabi, domin haila ba farau ba ne. Sai Aisha ta ce fa kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah. A zamanin Annabi in muna haila ba ma azumi ba ma sallah, amma Annabi yana umartar mu duk azumin da muka sha a lokacin haila mu rama, amma sallar fa da ba mu yi ba baya cewa mu rama. Kaga wannan shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma in banda tabara da rashin ganewa, a nan babu maganar sallah kwata-kwata a cikin tambayar. La fi sabiqi wa la fi lahiqi. In ka karanto ayoyin gaban su da bayan su duk ba maganar sallah. Ana tambayar ka game da mai haila. Idan muka kalli sababin nuzul na saukar ayoyin, domin tambaya ce aka zo aka yi, me ya jawo tambayar? Shine mu'amala da mace idan tana haila, mijinta ya ci abinci tare da ita, ko ya taɓa jikinta, ko ya kwanta shimfiɗa ɗaya da ita. Wannan shi ya jawo tambayar fa, ba maganar sallah kwata-kwata. Amma shi ya ɗauki ayar ya jefa ta ina? Wajen sallah. Kuma a wajen sallah ma sai ya je kwalliya ba wando, ya yi tsaraici. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce da su huwa azan, lallai shi jinin haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa, ku nisanci mata, fil mahidi, a lokacin haila, ko fil mahidi, a mafitar haila. Da haka a nan dole ne mahidi ka fassara shi da ɗayan biyu, ko dai mafitar haila ko kuma lokutan haila. To amma idan muka fassara da lokutan haila.